Rikicin Hisba yana neman komawa na addini. Hadiza Gabon ta maka wani a kotu akan ɓata mata suna da ya yi. Hargitsin da ke faruwa a jihar Kano a halin yanzu dangane da lamarin hukumar Hisba yana neman ya rikide ya juye ya koma rikicin addini, wato tsakanin 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙa. Ta wani fannin kuma rikicin yana nema ya koma na siyasa tsakanin ɓangaren su Kwankwaso, wato ɓangaren su Abba Gida Gida jam'iyyar NNPP, da kuma ɓangaren su Ganduje, wato jam'iyyar APC.
Hizba, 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 wannan tozarta mata ne.
Kun ga wannan Hisba da muke gani muna renawa, wallahi a dalilin Hisba ba ƙaramin kariya Allah yake ba mu ba.
Wato Hisba suna dukan ƙofar gidajen mutane da ɗakunan su a ƙoƙarin shiga domin su kamo waɗanda ake zargi. Wannan ba daidai ba ne.
A yi bincike mai kyau, wanda aka kama shi da laifi a hukunta shi daidai da abin da ya aikata, wanda kuma ba a kama shi da laifi ba a sauke girman kai a bashi haƙuri don an tozarta shi.
Kuma wannan abin da suke yi zai saka jama'a su tafi kotu su je su nemo diya. Ina tabbatar muku duk wanda aka kama shi aka mai wannan muzantawa in ya je kotu, wallahi kotunan za su rufe ido su ba da diya, kuma diyan nan a aljihun gwamnatin jihar Kano za a biya ta.
Duk wanda ya ƙara cewa a kaman da Hizba ta yi da ni, ubanku zai da kyancin uwarsa.
Ana yi muna jin daɗi yau mutane sun fito sun shiga juri.
Eh mana, Allah ya sa su kwasa da yawa.
Idan da mai yi gobe ya tafi Omega ko Photogop. Yau hadda oga aka fito, yau hadda daurawa. Kai.
To wannan zance dai na abin da ke faruwa a Kano na batun Hisba babu inda bai shiga ba yanzu a faɗin duniya. Kowa ya san halin da ake ciki a jihar Kano, inda jama'a da dama ke ta faɗin albarkacin bakinsu, wasu su ce an yi daidai, wasu kuma su ce ba a yi daidai ba. Kowa kuma yana kafa hujjarsa daidai misali dangane da abin da ya fahimta akan lamarin. To yanzu dai abin da ke faruwa, lamarin yana nema ya juye ya koma rikicin addini tsakanin Izala da ɗariƙa. Kuma hakan ya biyo bayan wata wallafa da wani ɗan ɗariƙa yi akan shafinsa na Facebook, wanda ya bayyana ra'ayinsa ko kuma fahimtarsa akan abin da ke faruwa a Kano na lamarin Hisba. Bayan wannan ɗan ɗariƙa ya bayyana ra'ayin nasa akan shafin nasa, can sai hayaniya ta ɓalle a gurin masu bayyana ra'ayoyinsu, wato a gurin masu comments, inda wasu a cikin bayyana ra'ayoyin nasu suka shigo da maganar ƙungiyanci, wato ta Izala da ɗariƙa. Mai wallafar da yayi wallafar ne akan fitaccen shafin na 'yan ɗariƙa a Facebook, wato Sufi Media Connect, wanda kowa ya san wannan shafi na 'yan ɗariƙa ne 100%, kuma ba a wallafa komai akan shafin idan ba al'amuran da suka shafi ɗariƙar ba. Domin dai ku fahimci yadda wannan rikici ya faru, bari mu karanta muku wallafar da aka yi akan shafin na 'yan ɗariƙa, wato Sufi Media Connect, inda mai wallafar ya fara da cewa: kiyaye mutuncin kowa na daga ginshiƙin shari'a, lallai babu laifi kawar da ayyukan ɓarna, amma lallai kawar da ɓarna ta hanyar da zai bayi zuwa ga tozarci ga masu aikatawa, shi ma ɓarna ce mai zaman kansa. Wallafar da aka yi akan shafin na 'yan ɗariƙa ta ci gaba da cewa, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara yadda da shi, ya rawaito cewa wata rana suna tafiya da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, cikin dare, sai fitilar wani gida ya ji hankalinsu, sai suka tafi inda gidan yake, har ya zamto suna jiyo saututtukan jama'ar da ke cikin gidan. Sai Sayyidina Umar ya riƙe hannunsa ya ce da shi, ka san gidan waye wannan? Sai ya ce ban sani ba. Sai ya ce wannan gida ne na Rabi'a bin Umayya bin Khalaf, suna ciki suna shan giya yanzu haka, me kake tunani a kai? Sai Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya ce, haƙiƙa ina tunanin mun aikata abin da Allah baya so, domin ya ce kada ku ke bin ƙwaƙƙwafi, kuma gashi mun yi musu leƙen asiri. Sai Sayyidina Umar ya juya ya bar su. Wato hadisi na Al-Mustadrak, hadisi na 8198. Wallafar dai ta ci gaba da kora jawabi da cewa, saboda kiyaye mutuncin bayi, ko da ka samu mutum ƙuru-ƙuru yana aikata zina, cewa aka yi a yi maka bulala idan ka gaza kawo shaidu mutum huɗu, duk domin Allah ya kiyaye mutuncin bayinsa. Daga ƙarshe wanda ya wallafar mai suna Muhammad Usman Gashuwa sai ya ƙarƙare da cewa, da a ce ba a samar da gidajen aikata masha'ar ba, to da babu wanda zai je wajen domin aikatawa. Me zai hana gwamnati ta soma ladabtarwa ko kuma bijiro da tsarin da za a daina samawa masu aikatawar matsuguni? Kaga kenan an magance matsalar baki ɗayanta. Amma kama mutane ana haska su ga duniya ko a jefa su mota da ƙarfin tuwo, wannan sam ya saɓa wa shari'a, kuma shi ma ɓarna ne mai zaman kansa. Allah ya baiwa hukumar Hisba ikon gyarawa, amma lalle niyyarta abu ne mai kyau.
To bayan Muhammad Gashuwa ya yi wannan wallafar akan shafin sunayen ɗariƙa, wato Sufi Media Connect, sai wasu daga cikin 'yan Izala suka zo suna sukarsa akan cewa yana goyon bayan aikata ɓarna. Har ma suke gaya masa cewa wannan abin da yake faɗa dama koyarwa ce ta 'yan ɗariƙa. Lamarin da ya sa su ma wasu 'yan ɗariƙar suka fara fitowa suna mayar da martani zuwa ga waɗancan 'yan Izala. Ta wani gefe kuma ana mayar da wannan rikici na Hisba siyasa, inda yawancin 'yan ɓangaren Ganduje suke ta suka da Allah wadai akan abin da Hisba ɗin take yi, su kuma yawancin ɓangaren Kwankwaso suke ta yabawa da abin da Hisba ɗin take yi, saboda Kwankwaso shine mai gidan gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, kuma Abba Gida Gida shine ya ba wa Hisba cikakkiyar dama take wannan aikin. To amma ga magana daga bakin mai ita, wato lauya mai zaman kansa ɗan asalin jihar Kano, unguwar Fagge, kuma kowa ya san cewa shi ɗin ɗan ɓangaren Kwankwaso ne, wato Abba Hikima. Bari ku ji abin da yake cewa akan wannan lamari na Hisba domin ku fahimta shin ya shigar da siyasa a ciki ko bai shigar ba. Daga bisani kuma sai mu shiga labarinmu na gaba na jaruma Hadiza Gabon, wadda ta maka wani mutum a kotu saboda ɓata mata suna da ya yi.
Kwana 2 da ya wuce na yi rubutu akan hukumar Hisba, inda na nuna goyon bayana ga wannan hukuma da aikace-aikacensu, kuma kusan dama tun kafin yanzu na sha yin kira ga hukumar Hisba akan cewa su tashi kuma su tuna cewa jihar Kano wato gari ne na shari'ar musulunci. Shekara 23 da ya wuce aka ƙara jaddada shari'ar musulunci a wannan gari, amma ka iya cewa daga wani lokaci zuwa yanzu wato abubuwa sun ƙara lalacewa mana tarbiyya, baɗala ko ina, an buɗe clubs kala-kala da yara ƙanana suna zuwa, ana yin fasadi a fili a bainar jama'a. Babu wanda zai so ɗan jihar Kano, ko da kuwa wani irin mutum ne, wato ya zama cewa abubuwa su ringa tafiya a haka, domin ko ba komai a cikin wannan gari muke da ƙannenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da kowa. Kuma dama shi lalacewa wani ne yake farawa sai ya guga wani. Point da nake so in yi shine na goyi bayan Hisba da abin da suke yi, kuma har yanzu ina kan goyon bayan abin da suke yi. To amma akwai abubuwa da na gani a videos da aka saki wanda suka tabbata, kuma na kuma yi magana da mutane da shaidu wanda suka tabbatar min da abubuwa da Hisba suke yi, wanda akalla na irga abubuwa sun kai guda 7 wanda ƙarara wannan abubuwan sun saba wa shari'u da muke da su da dokoki da muke da su da shari'ar musuluncin ma kanta. Duka wannan abubuwa da hukumar Hisba suke yi ya saba wannan, kuma akwai buƙata a gaya musu gaskiya kuma a gaya musu implication na wannan abu da suke yi. Na farko, mun ga hukumar Hisba, wanda wannan ya fi kowanne girma a fahimta ta, suna wato Hisba suna dukan ƙofar gidajen mutane da ɗakunan su a ƙoƙarin shiga domin su kamo waɗanda ake zargi. Wannan ba daidai ba ne. Ba za ka tafi neman mutum har gidansa ko har cikin ɗakinsa ba sai kana da izini na alƙali, wanda shi ake kira search warrant, wanda shi zai baka damar shiga gurin mutum ka kamo shi. Domin a addini ma ai mun sani cewa ba a shiga gidan mutum har sai an nemi izininsa kuma sai an yi mishi sallama. Wannan abubuwan guda biyu wajibi ne, sai ka nemi izinin mutum ko ka mishi sallama. To idan ka zo gurin mutum baka mai nemi izininsa ba, baka mishi sallama ba, kuma ka zo ka ringa dukan ƙofar gidan mutum ka shiga, ɗaya na cewa kayan bacci ne a jikinta, ku shiga ku maza ba muharramanta ba, ku shiga ku ganta a cikin wannan yanayi, wannan ba daidai ba ne ba. Kuma ku ringa kama wa'annan mata ku maza, akwai yan Hisba mata, me yasa ba su kama su ba? Ko dokar bature wadda shi ba addini ne a gabansa ba ya haramta namiji ya yi sacin mace. Search da ake wa mutum, mace ce take yin sacin ɗin mace, abin da aka yi da shi kenan. To amma sai gashi kuma dakarun shari'ar musulunci maza suna kama mata, suna cicciɓa su cikin mota, suna daƙuma, suna wasu abubuwa wanda ba daidai ba ne ba. Na uku, mun ji wani daga ciki yana ɗura a shari'a, mutumin da ya zo yana ƙoƙarin kare dokokin Allah da wasu abubuwa irin wannan, shi ya kamata ya fi kowa nuna tarbiyya, wato da kuma wato ya zama cewa akan wata ɗabi'a mai kyau, ko ma'aikin Allah sallallahu alaihi alaihi da kyawawan ɗabi'unsa ya ringa jan hankalin jama'a da dama suka shiga addinin musulunci. Wannan abin da halayen da 'yan Hisba suke nunawa ba addini ba ne ba, kuma ba zai burge kowa ya shigo cikin wannan addini namu ba. Kame da 'yan Hisba suke yi ba wato kan mai uwa da wabi, da wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba a kama shi sai an ji can a tantance, wannan ba daidai ba ne ba. Raid babu shi a cikin wani abu na dokoki namu. Ko a dokar bature sai wanda ya yi laifi, prima facie offense, sai wanda ya yi laifi aka tabbatar ga shi ya laifi shi ake kamawa. Amma ka zo guri da wanda ya zo cin abinci da 'yan uwansa, da wanda ya zo da kanwarsa, da wanda ya zo da muharramansa ko matarsa, a kama kowa da kowa.
A ce sai an je can za a tantance, wannan ba daidai ba ne. Domin a ciki mun gani cewa wasu sun rasa jarrabawa kafin a gano ba cewa ba su laifi ba, wasu sun shiga wani abu da tashin hankali da trauma da tashin hankali kafin a gano cewa ba masu laifi ba ne ba a sake su, bayan an riga an shiga cikin haƙƙinsu an muzanta su. Wannan ba daidai ba ne ba, haramun ne ka kama kowa da kowa har sai wanda ka tabbatar cewa wato yayi laifi. Sannan kamar yadda nake faɗa, wato wannan abin da 'yan Hisba suke yi yana ba wa musuluncin kansa wata irin fassara, domin gashi nan mutanen da ba musulmai ba har sun fara yin comments, mutanen mu na South, cewa wato Islam police ko Hisba police ko na irin wannan, suna faɗan maganganu mara kyau, wanda kuma hakan zai ja wani ma ya zo ya zagi addini ko abin ya zo ja wata rigimar ma da ba ita kenan ba. Saboda haka abubuwan da Hisba suke yi na shiga cikin haƙƙin jama'a ya fi girma wani lokaci ma fiye da abubuwan da suke yi na ƙoƙarin kare abin nan, domin ko addini a shari'a, wato da ka je ka kama mutumin da bai ji ba bai gani ba ka saka shi a cikin ƙangi, gara ka saki mutum 100 mai laifi. Wannan shi ƙa'ida da muke ta a shari'a. Da ka kama mutumin da bai ji ba bai gani ba ka sa shi a cikin wahala, gara ka ban masu laifin masu je su yi laifin. Sannan abubuwan da suke wa mutane na blood test, ba a wa mutane blood test sai da consent. A doka ta Najeriya akwai privacy na rights na mutane da suke shi, da data privacy rights da muke da su. Wajibi ne idan zaka wa mutum test sai da izininsa, ko da mutum yana da cutar HIV, ko kuma ka sa alkali ya baka damar kame wannan abun, kuma idan kai ba za ka faɗi sunan shi ba ka ce wani yana da cuta ba, domin wato cuta sirrin mutum ce, kuma wani mutumin da yake da HIV ɗin nan ba laifinsa ba ne ba, da dama mutane suna da HIV ba laifinsu ba ne. So idan ka zo kai mai test ka muzanta shi da izininsa ba izininsa, ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne ba wannan. Kuma wannan abin da suke yi zai saka jama'a su tafi kotu su je su nemo diya. Ina tabbatar muku duk wanda aka kama shi aka mai wannan muzantawa in ya je kotu, wallahi kotunan za su rufe ido su ba da diya, kuma diyan nan a aljihun gwamnatin jihar Kano za a biya ta.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta maka wani bawan Allah mai suna Bala Musa, ma'aikacin gwamnati, a kotu. Wato a gaban kotun majistiri da ke zamanta a titin Daura a jihar Kaduna, inda Gabon ta maka shi a kotun bisa tuhumar ɓata mata suna. Jarumar, wadda ta shigar da ƙara ta hannun lauyanta Mubarak Sani, ta ce ta fuskanci munanan kalamai da cin mutunci da tozarci a gurin jama'a, duk a sakamakon abin da wanda ake zargin ya yi mata. Wato ya janyo ana mata wani gani-gani, ana mata kallon mutuniyar banza mara mutunci. Ta fuskanci tozarci sosai a sanadin abin da wannan mutum ya yi mata. Hadiza Gabon ta ƙara da cewa musamman a shafukan sada zumunta na yanar gizo, ana kallonta a matsayin wata macuciya mayaudariya wadda ta ci kuɗin mutum a matsayin za ta aure sa, daga ƙarshe kuma ta ƙi aurensa. Wato dai tun da farko shi Bala Musa ya zargi Gabon ne da cewa ta karɓe masa kuɗaɗe da sunan cewa za ta aure sa, amma daga ƙarshe sai ta yaudare shi ta ƙi aurensa. Kuma su ma mutane a kafafen sadarwa yawanci kallon da suke wa Gabon ɗin kenan, kallon macuciya mayaudariya. Yanzu dai daga ƙarshen ƙarshe kotu ta wanke Hadiza Gabon akan wannan zargi. Bayan wannan ne kuma sai ita ma Gabon ta sake maka shi shi ma a kotun akan cewa ya ɓata mata suna. Sannan kotu ta ba da belin shi wannan bawan Allah da Gabon ɗin ta maka shi a kotu mai suna Bala Musa. Alƙalin kotun mai suna Shamsuddin Suleiman ya ɗage shari'ar zuwa ranar 15 ga watan Nuwamba. Ga dai ɗan ƙarin bayani daga bakin jarumar akan wannan al'amari.
To, abin da dai na riga na sani ne, ban yi laifin nan ba, kuma na faɗa musu tun farko ban yi wannan laifin. Kuma su ma masu kawo wa'inda suka kawo ƙara na sun san cewa ban aikata wannan laifin ba. So abin da na sani ne, kuma duk mai gaskiya Allah sai ya taimake shi, sai ya ga gaskiyar ta bayyana. But alhamdulillah dai ƙarshen wannan abin da masifa da bala'i na, alhamdulillah komai ya zo ya wuce. Ka san wayansu mutane kamar yanzu in ka karkato social media aka yi ta cewa in miyar mishi da kuɗin shi, in yi kaza, in yi kaza. Wayansu kuma da suke tunanin cewa ba zan iya aikatawa ba sun yi supporting, sun ce a ba za ta iya aikata shi ba. So abin da ni nake kira ga mutane, ku daina duba abubuwan da ake yi a social media. Yanzu mutum zai je ya buɗe account da sunan mutum, har da account ɗin banki yanzu ana yi. Akwai irin account da ake budewa, sai ka ga mutum yana tambaya 10,000, 3,000, kati 2,000 da sauransu. So mutane ya kamata mu yi a hankali. In shi misali ya yi ya samu nasara har ya kawo ni ƙara, har aka yi shekara shekara kusan muna tafiya na biyu, wani ba zai yi wannan ba. Kuma suna yi ba akan yan fim kaɗai ake yi ba, ana yi ana ɗaukan hoton mutum ma kawai aje a saka.
Sai a yi ƙarya da shi. So da fatan dai mutane za su gane cewa akwai cyber crimes, akwai kuma waɗanda suke nan on social media. Yanzu wayansu suna cewa a'a, ai na yi waya da ita, video call da waya. Akwai applications da dama wanda yake son abin ka yafi ka dabara. Akwai abubuwa da daman da ake yi yanzu nan zaka ga mutum yana ma magana a waya, ba ma magana ba, kana ganin hoton shi kawai. Ana amfani da wa'annan na'urar wurin damfaran mutane, wurin ƙarya, wurin cin zarafin mutane on social media. Sai a yi hattara. Shi dai ga yanda nashi ya ƙare.